Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Lamiraj wallafar Sadiya Muhammad Lima. Anti Ramla ji ta yi kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha saboda farin ciki, har da furta, "Allah na gode maka, mun yadda ƙwallon mangwaro mun huta da ƙuda." Masoyan momi a gidan har da masu zubar da hawaye, domin babu abin da ya fi komai ciwo irin mutuwar aure. An bar 'ya'ya ana batun jikoki. Daɗi ji yake yi kamar ya kurma ihu saboda har ga Allah yana son matarsa. Sharrin zuciya ne da kuma ruɗin shaiɗan. Dukkan abin da yake yi so yake ta bashi haƙuri sai ya yafe mata, amma ta nuna taurin zuciya, shi yasa ya ƙudiri niyyar ƙuntata mata. Mahaifin momi da yayyanta da yake su ne aka kira, wani irin ɓacin rai ne ke addabar zuciyarsu, babu mai wani dogon bayani. Mai martaba cewa yayi, "Yanzu hankalinki ya fi kwanciya da yin wani auren ko kuma a sasanta tsakaninki da mijinki?" Sauke kanta ƙasa ta yi ta ce, "Gaskiya baba, mun riga da mun fahimci juna da wanda zan aura. Yanzu dama ni suke jira a ba su dama a zo da dukiyar aure na gaba ɗaya a ɗaura auren." Mahaifin momi ya ce, "Maryam, ki nutsu ki yi shawara akan wannan hukuncin da kika yanke, ba na son abin da za a dawo ana da na sani. Tukunna ma ina kika samo mijin da har kika aminta da shi har maganar aure ya shiga tsakaninku?" Ta ce, "Baba, ku yi haƙuri, na riga da na yanke shawara, albarkar ku kawai nake nema, insha Allah ba zan yi da na sani ba. Kuma ba wani ba ne face Professor Abdullahi." Professor Abdullahi shine abin da Anti Ramla ta maimaita. Kowa kallon kallo ya shiga yi, domin ba kowa ba ne Professor Abdullahi face mijin Anti Ramla, kanwar Daɗi, diyar kaka Hajiya Babba. Dadi ya nuno mam da yatsa ya ce, "Wallahi kin yi kaɗan ki ci mana mutunci a garin nan, saboda cin mutunci ki rasa wanda zaki aura sai mijin yar uwata. Da a yi wannan auren gara ki koma ɗakin ki wallahi." Miƙewa ta yi tsam ta ce, "Idan ka ga ba a yi wannan auren ba Muhammad, dama can Allah ya kaddara ba mijina ba ne. Kai da kafa kowa rashin imani da mutunci, ai ƙawar matar ɗanka zaka auro. Ko kana tunanin ba ni da labarin wacce zaka aura ne? Shamsiyya, aminiyar Fatima matar Lamir, yarinyar da aka yi cikinta aka haife ta a bariki. Har yau ɗin nan ita kanta bata san takamaiman wane ne ubanta ba. Menene aibin aurena da professor? Ina ce tun da ƙuruciya shine mutum na farko da ya fara so na a rayuwa. Muka yi alƙawarin aure, ya wuce karatu waje bai dawo ba. Sai Allah ya haɗa muka yi auren zumunta. Yana dawowa Ramla ta yi cusa kanta ba dan yana so ba, saboda kunyar mai martaba, kuma ba zai taɓa iya yi wa iyayensa gardama ba, sai ya aminta da auren nata. Ko an faɗa maka yana jin daɗin zama da ita ne, da auren nasa da babu duk ɗaya." Wurin shiru ya ƙara ɗauka kamar ruwa ya cinye su, ni da Fatima mutuwar zaune muka yi jin wai Daɗi Shamsiya zai aura. Yanzu duk 'yan matan duniya ya rasa wacce zai kwaso saboda tsabar akuyanci da rashin mutunci sai ita. Fatima duk tunaninta kuwa ya aka yi Daɗi ya haɗu da Shamsiya har aka ƙulla wannan aure na cin amana, ya zama dole ta yi magana da Shamsiya. Ɗakin taro ne ya kare da hayaniya da cin mutuncin juna kamar za a buga tsakanin Momi da Anti Ramla wacce ke dirzar kukar baƙin ciki. Iyayen kam babu mai bakin magana saboda abin ya shige musu duhu. Mai martaba ya ce a ba su zuwa gobe su manya za su zauna a tsakaninsu, duk hukuncin da suka yanke za a sanar da kowa. Daga fadar mai martaba mun bata koma gidan Daɗi ba, sai ta bi mahaifinta suka nufi gidansu. Mahanur ma cewa ta yi gidanmu za ta je saboda ta san momi ba za ta aminta ta bi ta ba. Ita kuma ba za ta iya zama a gidan tana kallon Daɗi zai auro wata matar ba. Tun a hanyar mu na dawowa gida Fatima ke neman Shamsiya a waya amma ba ta shiga. Idan za ta iya tunawa, kusan sati ɗaya kenan rabon da su yi waya ko chat da Shamsiya. Wannan yana nufin ta canja layi ne ko kuwa ta yi blocking ɗinta? Kuma dai menene, idan Allah ya sa an yi auren dole ne za su haɗu sai ta sanar da ita dalilinta na auren Alhaji Raji. A ranar kowane ɓangare kamar an yi mutuwa, Momi da 'yan uwanta kowa ya shiga damuwa sosai a sanadin mutuwar aurenta da mummunan labari. Wai aminiyar matar ɗanta mijinta zai aura. Wasu na tunanin anya ba haɗin baki ba ne tsakanin Fatima da Shamsiyya? Haka zalika sa'an Ramla kuka ta yi sosai na fitar hankali, musamman da ta nemi jin ta bakin mijinta ya tabbatar mata da gaskiyar hakan, idan Allah ya so auren Hajiya Maryam zai yi.
Dama baya ƙasar, ya koma Spain ƙarin ilimi. Kasa komawa gidanta ta yi, tana ɓangaren mahaifiyarta. Zazzaɓi ne ya rufe ta, har da ƙarin ruwa sai da aka yi mata. Sauran abokan haihuwarta hankalinsu ya tashi matuƙa, sai ayyana yadda za su lalata auren suke yi. Bedroom ɗin mai martaba daga shi sai matansa duka biyu da ya kira domin jin ta bakinsa akan wannan sabon al'amari. Kaka Hajiya Babba ta ce ya kamata a zauna tsakanin Daddy da Momi a ji dalilin sakin. Idan abin zai gyaru ne a yi musu sulhu ta koma ɗakinta, idan kuma duk ba sa ra'ayin auren, dama haka Allah ya tsara, sai a haƙura da juna kawai. Kaka Hajiya Ƙarama da take ji kamar ta tsine wa Daddy, cikin zafin rai ta ce, "Hajiya Babba, kina magana kamar baki san halin ɗan nan ba. In ce dai ba ita ne sakin ba ko shine yayi ra'ayin ya sake ta. Menene wani abin zama? Kawai a ƙyale su, kowa yayi abin da ya fi masa daɗi a zuciyarsa, domin dukkaninsu ba yara ba ne. Ato, shi ɗan banza da wofi, idan ban da ƙaddara ma, mai Maryam za ta ci da butuli irinsa?" Mai martaba ya ce, "Duk na ji bayananku. Insha Allahu zan zauna da mahaifin Hajiya Maryam a gobe da safe domin a samu mafita." A gidana kuwa da ƙyar na shawo kan Mahanur da Fatima suka aminta suka shati. Na ce da su za mu raya daren ko da raka biyu ne, mu roƙi Allah ya daidaita tsakanin iyayenmu idan akwai alkhairi a ciki. Washe gari bayan mun idar da sallar asuba, kamar yadda Fatima ta saba, sai ta kira babanta suka gaisa, ya sanya mata albarka. Ta kira Ima ta labarta mata auren cin amana da Shamsiya za ta yi. Bata wani yi mamaki ba saboda bariki babu tabbas kuma babu amana. Idan ma Shamsiya bata aikata irin hakan ba, ai ta bar gado, saboda halin mahaifiyarta kenan, cin amana da zamba cikin aminci, har ta rasa ranta a yawon banza. Ta ce, "Fatima, kada ki wani damu kanki da wannan batun tunda ba mijinki za ta aura ba. Baban mijinki ne, to sai me idan an yi wa uwar mijinki kishiya? Ke, bari in faɗa miki wani abu, Allah ko ni uban mijinki ya ce yana so da aure, tsab zan aure abuna. Wannan lokacin da ake ciki kowa neman inda zai fake yake yi, ballantana an samu mai maiko. Mutuwar auren nata ne kawai ya min ciwo. Amma na yi farin ciki da ta iya ɗaukar fansa a sauƙaƙe. Kin ga yanzu idan ya auro Shamsiya ba zai sake takurawa rayuwarku ba. Ina jan kunnenki, babu ruwanki cikin wannan magana can tsakaninsu. Ko da ta zo gidan kada ki kuskura ki shishige mata. Aure kike yi, ita ma shi take yi, kowa ya zauna a matsayinsa. Bakin ki kanin kafarki, idan kuma baki ji magana ta ba to wannan kwarwanki." Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Shikenan Ima, na gode da shawara. Yaushe za a turo min su Hibba su zo hutu ne?" Ta ce, "Lallai aure da daɗi. Ba kya maganar zuwa ki gan ni da uban naki da kuka shirya ko? Saboda tsabar rashin zuciya irin naki sai neman a zo wurin ki ma kike yi ko?" Sosa kai tai ta ce, "Insha Allah Momi, zan masa magana, idan komai ya lafa sai mu zo." Shawarar nan da Ima ta bawa Fatima shine ta riƙe a zuciyarta da alƙawarin hakan za ta yi ko da Shams ta iso gidan. Fadar mai martaba kuwa, kamar yadda ya nemi ganawa da mahaifin Momi, haka suka zauna kusan awanni 2 suna saƙa da warwara, har suka tsaye da shawara a kira Momi da Daddy a ji ta bakin su, duk abin da suka yanke shine magana tsayayya. Mintuna 30 da yanke shawara suka halarci kiran iyayen nasu. Mai martaba ya fara magana da cewa, "Kamar yadda muka sanar da ku a jiya, yau za mu tsayar da magana. Allah ya nufa mun sake zama. Mafita ɗaya ne, idan kun aminta ina so kai Muhammad ka haƙura da auren nan naka. Ku shirya da mai ɗakin ka. Ko ma menene dalilin sakin ba na son sani, domin babu yaro a cikin ku da za a zauna ana mai da ba'asi." Harara Daddy ya galla wa Momi ya ce, "Ranka ya daɗe, maganar aure na babu gudu babu ja da baya. Idan ta aminta za ta zauna da kishiya, zan iya mai da ita ɗakin ta su zauna tare. Idan kuma ta zaɓi auren cin amana, ai shi kenan." Murmushi Momi ta yi domin ta lura jahilci ne kawai ke ɗawainiya da Daddy. Kallo ne ya dawo kan Momi ya ce, "Kin ji abin da mijinki ya faɗa, menene ra'ayinki?" Ta ce, "Ranka ya daɗe, ba ni da wani ra'ayi da ya wuce alfarmar da na nema a jiya. Don Allah ka zamo maɗaurin aure na. Idan ka aminta zan sanar da Professor ya turo mutane." Shiru na kusan mintuna 10 wurin ya sake ɗauka, sai mai martaba ya ce, "Kun tabbatar ba kwa buƙatar ci gaba da zama da juna?" Mom ta ce har abada ba ta fatan Allah ya sake haɗa ta da zama da Daddy. Shi ma Hassala yayi ya ce ko a lahira baya buƙatar ganinta. Kuma yaransa babu inda za ta je da su su yi agolanci, ta bar masa su. Mai martaba ya ce su tafi shikenan. Ƙara tattaunawa suka yi a tsakaninsu inda suka aje magana za a sanar da Professor ya turo magabatansa. Mahaifin Momi da ya dawo daga fada yake sanar da ita mai martaba ya aminta da alfarmar da ta nema. Ai kuwa murna kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha saboda tsabar farin ciki. ‘Yan uwanta suka yanke shawara za su tafi a kwaso kayanta a gidan Daddy domin ya san da gaske ake yi. Kamar yadda aka buƙata kuwa, Professor Abdullahi ya sanar da magabatansa, ba ɓata lokaci suka zo neman auren Momi a wurin surukansu.
Mai martaba ya aminta ya ba su, suka zo da dukiyar aurensu gaba ɗaya 500,000. Aka yanke lokaci sati 2 masu zuwa. Alfarma suka nema kamar yadda ango ya turo su, domin ba zai samu halartar bikin ba, yana jarrabawa. Yana so idan an ɗaura aure a tura masa amaryarsa Spain, can dai inda yake karatu. Kafin ka ce mai labari ya karaɗe fadar, wai an kawo dukiyar auren Hajiya Maryam da mijin Hajiya Ramla, kuma da an ɗaura aure Spain za ta wuce. Ai kuwa Anti Ramla ta kira shi, sai abin da ta manta na cin mutunci, tana ikirarin Allah ne kawai ya tona masa asiri. Waye sani ma ko tuntuni suke sheƙe ayarsu da momi. Shi ne yanzu za su fake da aure. Ta ce ba za ta iya zaman kishi da momi ba, sai dai ya bata takardarta. Shi kuwa ya ce aure babu fashi, idan ta ga dama ta dawo ɗakinta, idan kuma bata gaji da zaman gidansu ba, ga ta ga wuri nan, duk sanda zaman ya ishe ta sai ta koma, amma ba zai sake ta ba tunda shi ba jahili ba ne kamar ɗan uwanta. Ohoho, ina wuta Hajiya Ramla ta saka Professor ranar sai da hawan jininta ya taso aka nufi asibiti da ita gadan-gadan. Momi kam hankalinta a kwance yake, ta gyara jikinta sosai domin babu wani biki da za su yi. Da an ɗaura aure da kwana 2 za ta wuce Spain wurin mijinta. Dama tun fil azal Professor ne masoyinta na farko. Abinka da iyaye da son ƙarfafa zumunci sai aka haɗa ta aure da Daddy. Duk da cewa sun aminta da junansu suna zaune lafiya a lokacin. Kwatsam daga cewa ba ta da lafiya ta kamu da ciwon siga a dalilin cikin Khalil. Sai kawai ya juya mata baya, ya raba shimfiɗa da ita, babu wani soyayya da kulawa da take samu a wurinsa, sai ma neman matan banza da ya saka a gaba, wanda ko da ƙuruciya bai yi hakan ba. Daddy bai sake bi ta kan kowa ba, ya ci gaba da shirye-shiryen bikinsa. Ana shiga satin biki aka kai lefen Uncle Idris gidan Waziri, tare da Fatima aka je. Domin kaka Hajiya Karama ta mata faɗa ta daina ja baya da lamarin gidan, an zama ɗaya. Wata rana ita ce za ta zamo kan gaba a sha'anin gidan. Matarsa yarinya ce mai kyau da ita sai ƙuruciya, da alama za ta yi rawar kai. Masu zuwar wa Daddy kuwa dama sa Anti Ramla ne, yanzu abu ya zo cikin su babu halin dogon motsi. Duk 'yan ɗakin kaka Hajiya Babba sun janye jiki daga hidimar bikin gaba ɗaya. Dole 'yan uwan kaka Hajiya Karama da na mai martaba aka tura wa Sagu, nan ne ainihin tushen mamar Shamsiya. Saboda haka a nan za a yi komai na biki. A cewar Ima, ko da ta je gidan domin jin dalilin da ya sa ba a gayyace su auren ba, gidan a rufe ta gani, sai aka faɗa mata cewa sun jima da barin gari, a halin da ake ciki gidan ma yana kasuwa. Kwafa ta yi ta ce idan har saboda a musguna wa Fatima za a yi auren nan, wallahi sai ta yi maganin su. An fara gudanar da shagalin biki na gefen Uncle Idris da Sisters Day, saboda shine Fatima da Mahanur suka halarta. Na Daddy ba mu da wani labari domin ya saka tawagarsa a gaba sun nufi garin su Shamsiya. Daga wurin event ɗin muka nufi gida, Fatima ta taimaka wa Mahanur ta haɗa dukkan kayanta, a cewarta ba za ta iya zama a gidan ba. Muna hanyar zuwa gida na jeho wa Mahanur tambayar cewa ni kam wai baki da tsayayyen saurayi ne da ke neman aurenki? Kin ga ke ba yarinya bace, idan ba na manta ba shekarar ki 26 fa. Kunya ce ta rufe ta tace akwai Bibi. Ya ce Mahanur, idan har zaki ji shawara na, babu abin da ya fi dacewa da ke a yanzu sama da aure. Ba wai na faɗi hakan ba ne saboda bana son zama da ke, kawai ina jiya miki tsoron ranar da Daddy zai matsa miki ki koma wurinsa da zama. Kaɗaici zai miki yawa, a zo kuna samun matsala da matarsa, saboda haka ki yi nazari. Idan da hali ki sanar da koma wane ne ya tura wa mai martaba iyayensa. Murmushi ta yi tana kallon Fatima ta ce, na gode Bibi, zan masa magana insha Allah. Da yake ba ta da aminiya yanzu sama da Fatima saboda ba a ƙasar ta yi karatu ba. Sai take sanar da Fatima cewa dama Salim ne abokina shi ke neman aurenta, amma babu wanda ya sani saboda tana tsoro kada Daddy ya hana, duba da cewa auren gida ake musu. Ƙwarin gwiwa Fatima ta bata akan idan tana son abinta kada ta wani tsaya ɓoye-ɓoye, ta sanarwa da mai martaba a yi abin da ya kamata. Da daddare muna kwance da Fatima bayan mun samu nutsuwa da juna take faɗa min saƙon Mahanur. Na yi farin ciki sosai domin ko babu komai Salim mutumin kirki ne, ya fito daga gidan mutunci. Mahaifinsa babban malamin addini ne kuma lecturer ne. Washe gari da wuri na kai su fada saboda akwai girke-girke da za a yi na masu zuwa jeran amarya. Da yamma kuma akwai wankin amarya. Manur ce ta kira ni a waya wai ga Fatima nan tana kuka saboda Anti Sakina autar kaka Hajiya Babba ta tasa ta a gaba da gori, wai wata 4 da aure har yanzu ko batan wata bata taɓa yi ba saboda an gama tambaɗewa a titi, kwan haihuwa sun ƙare, an zo ana musu iya yi da salo. Dariya maganar ma ta bashi domin shi bai ga wani abin tashin hankali a nan ba, saboda ba ita ce mai auren matarsa ba kuma ba ita ce za ta bata haihuwar ba.
Ya ce gashi nan zuwa, zai ɗauke su kawai su wuce gidan su mom. Har na iso bata daina kukan ba, ba mu tsaya sallama da kowa ba, na ja motar. Na ce, yanzu ke Fatima, saboda wannan maganar kike ɓata hawayenki a banza? Aure da haihuwa da mutuwa lokaci ne da su, babu wanda ya isa ya baka haihuwa sai Allah, idan ya so kuma a lokacin da ya so. Saboda haka ba na son imanin ki ya samu rauni akan surutan mutane. Gobe ma ba za ki zo ba tunda abin haka ne, sai an watse in kai ki gidan amarya ki ganta. A gidan su Momi ma Mahanur ta sanar da ita abin da ya faru tsakanin Anti Sakina da Fatima. Momi ta tasa Fatima a gaba tana ta yi mata faɗa, ta ce kada ki sake in ƙara jin kin ba su bashin magana. Har akwai wata shegiya mai ɗaura zani da hannun hagu yadda kike ɗaurawa? Da za ta faɗa miki 10 baki faɗa mata 20 ba, wallahi kada ki raga wa kowa a cikinsu. Ai idan babba bai ji kunyar gasa maka magana ba, kada ka ji kunyar bashi amsa. Kin ganni nan na sha wahalar su sosai. Ba mijinmu ɗaya ba, hasali ma ƙannen mijina ne, amma yadda kika san kishiya haka suka ɗauke ni. Hassada babu irin wanda ba sa yi min, na yi haƙuri da su sosai, ba na so ki wahala kamar yadda ni ma na yi. Ko ita aminiyar taki idan ta shigo ta nemi ci miki mutunci, kada ki raga mata, idan ba haka ba za ki zama abin tausayi ne. Ni kam lokacin ina wurin mijina. Kunya ce ta kama Fatima, ita kan Mahanur na ta ƙara ziga ta. Sanar da Momi na yi maganar Salim da Mahanur, ta yi wa Allah godiya, ta ce ta bar komai a hannuna, insha Allahu idan an daidaita za ta shigo biki. Muna nan tare muna ta hira har dare yayi muka koma gida. Washe gari da misalin ƙarfe 10:30 na safe aka fara ɗaura auren Alhaji Muhammadu Raji Usmanu da Shamsiyya Ahmad. Sunan kakanta take amfani da shi dama. Ƙarfe 12 kuma aka ɗaura auren Idrisu Usmanu da Annur Lawal Waziri. Ƙarfe 2:30 na rana kuma aka ɗaura auren Professor Abdullahi Damana da Hajiya Maryam Abubakar Ciroma. Gidan sarki shaƙi da mutane, 'yan uwa da abokan arziki, ana ta shagulgula, kaɗe-kaɗe da bushe-bushen algaita, inda aka gyara gefe ɗaya za a yi wankin ango. Uncle Idrisu ya yi shar da shi cikin farar shadda da alkyabba ruwan zuma mai ɗaukar ido da rawani fari sal, sai fara'a yake yi. Ni da su Salim da sauran abokansa mun sha anko, amma nawa na musamman ne saboda na saka alkyabba silva da rawani fari. Walimar cin abinci muka gabatar, daga bisani aka yi wankin ango wanda aka zubar da naira sosai kamar ba a so. Fatima da Mahanur gidan su Momi na tura su inda babu wani taro sai wasu 'yan uwa na jiki. Misalin ƙarfe 6 na yamma Dadi ya iso da amaryarsa Shamsiyya tare da tawagarta kusan mutane biyar 'yan rakiya. Ko da suka iso fada babu wanda ya bi ta kansu. Domin kaka Hajiya cewa ta yi a wuce da ita gidanta kawai, Allah ya ba su zaman lafiya. Annur amaryar Uncle Idrisu sai ƙarfe 8 na dare aka kai ta dan ƙareren gidanta ita ma. Ni kam wurin mom na nufa wacce ta yi kwalliya sosai. Ban taba ganin ta yi kyau irin na yau ba tunda na mallaki hankalin kaina. Muna ta hira har lokacin tafiyar mu yayi. Mahanur ta liƙe sai ta kwana wurin mom, babu yadda ta iya ta aminta saboda ita kanta ta san ƙarfin hali kawai take yi, amma sai ta yi matuƙar kewar 'ya'yanta. Washe gari ma wurin momi muka yi ni saboda a gobe jirgin ta zai tashi. Da za mu tafi ta zaunar da mu ta ce, Lamir, Allah ya yi hukuncinsa a kanmu, za mu rabu ba don ba mu da rai ba, sai don haka Allah ya tsara mana. Komai rantsi kada ka ci amanar matarka, ku yi haƙuri da juna. Ka kula da matarka domin yanzu ita ce uwa da uba kuma abokiyar shawararka. Ka kula da 'yan uwanka, ku yi zumunci don Allah, kada ka yi wasa da shi kaji. Kowanne gefe ka sauke haƙƙin da Ubangiji ya ɗaura maka, ka yi wa mahaifinka biyayya idan har bai saɓa wa Ubangiji ba. Don Allah ba na son jin wani magana saɓanin wannan. Ga Mahanur nan tare da ku, ko da Allah ya nufa ta koma gidan mahaifinta, ka ci gaba da kulawa da tarbiyyarta domin mace sai da kulawa. Na san baka da wani sana'a ko aikin gwamnati da kake yi wanda laifin mahaifinka ne ya sangarta ku da dukiya. Kun sakankance kamar dukiyar za ta ɗore. Ni dai yanzu na mallaka maka motata da ke wurinka halak malak. Ga wannan kuɗin naira miliyan 2 ne cikin savings ɗina. Ka nutsu ka nemi kasuwancin da zaka fara yi wanda zai tallafi rayuwarku kafin Allah ya sa ka samu aikin gwamnati. Wannan sarƙa ta ce wacce mahaifinku ya fara saya min lokacin da muka je aikin hajji na farko. Idan aka auna shi a yanzu aƙalla zai yi kusan miliyan 15. Wanda na san insha Allahu idan auren Mahanur ya tashi aka siyar zai taimaka sosai. Allah ya yi muku albarka ya ba ku zuri'a ɗayyiba masu albarka. Ko da ta gama jawabinta duk hawaye ya wanke mana fuska, jikinmu a sanyaye. Numfasawa na yi na ce, "Mom, wannan wani irin dogon sharhi ne kamar wacce idan ta tafi ba za ta dawo ba?" Dariya ta yi kawai ta ce, "Waye sani ko idan na ji daɗin aure shi kenan ba za ku sake gani na ba sai a lahira." Mahanur ce ta yi dariya ita ma ta ce, "Wallahi mom, da babu shiri za ki gamma a Spain Kuma ba za mu taho ba sai tare da ke. Fatima kan murmushi kawai take yi saboda har lokacin tana matuƙar kunyar mom, ba ta iya hira da ita. Wani ikon Allah, mun kai kusan ƙarfe 12 na dare a gidan momi. Sai da momi ta kore mu sannan muka tafi. A cewar Mahanur kuma sun kai kusan ƙarfe 2 na dare suna ta hirarsu da mom, har dai ta ce mata ta je ta kwanta, za ta yi nafila da tasbihi kafin a kira sallah. Mahanur ɗin cewa ta yi tare da momi za su kwana. Ko da Professor ya kira, Mahanur ce ta ɗaga ta nemi alfarma ya bar mata momi na yau kawai su yi hira, ya ce to babu matsala. Momi ta idar da nafila tana tasbihi. Ta soma gyangyaɗi sai ta kishingiɗe a saman sallaya da tasbaha a hannunta. Mahanur ma sai ta kwanta a gefenta. Misalin ƙarfe 5:30 na safe kiran Professor ya shigo domin sun saba tashin junansu sallar asuba. Wayar ta yi ta ƙara ta gaji ta mutu, ya kuma sake kira. Cikin bacci ne Mahanur ta ɗaga wayar da sallama yake sanar da ita ta tashi mom su yi sallah, ta ce masa to. Bubbuga momi ta shiga yi amma shiru ba ta amsawa. Sai murmushi take ta yi amma shiru, sai ta tsorata sosai ta nufi ɗakin kakarsu wato maman su momi take sanar da ita gafa abin da ke faruwa. Ko da aka zo aka duba Hajiya Maryama, rai yayi halinsa. Allahu Akbar, rai bakon duniya. Ashe wasiya Hajiya Maryama ta bar wa Lamir ajiya wanda duk ba su gane ba. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade